Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan Yarima da Labbi. Wani Bafulatani yana yawo a jeji sai ya tarar da wata mata a zaune a gindin wata kuka. Yau da gobe yana zuwa har suka saba, kullum haka yakan same ta bayan azahar ko kuma dab da azahar. Duk sanda ya je takan ba shi ruwa ko kunu ya sha. Bayan sun yi hira kuma sai ya koma ya ci gaba da kiwon dabbobinsa. Wani lokacin kuma yakan kai mata madarar shanu da dambu. Ashe daman matar nan ba mutum ba ce, kasa ce da ke zaune a cikin kogon wannan kukar da take rikida ta zama mace. Sannu a hankali sai ƙauna ta shiga tsakaninta da wannan Bafulatani, har dai suka yi aure a tsakaninsu. Bayan wasu watanni da aurensu sai ta ɗauki ciki, daga ƙarshe ta haifi ‘ya. A ranar suna aka taru aka sa wa jaririyar suna Labbi. Bayan ‘yan shekaru sai ƙasar nan ta ce da ‘yarta, "Ba za ki zauna a wannan jejin ba, ki fita ko wani gari ki zauna." Sai ‘yar nan ta tafi can wani ƙasa da ake ce ma suna Hawul. Ta sauka a gidan sarkin garin ta zauna. To shi sarkin yana da ɗa mai suna Yarima. Wannan yarinyar kuwa mummuna ce, ba ta da kyau ko kaɗan. Ana nan sai wata rana yarinyar ta ce za ta je garinsu. Da ta isa garin nasu, wato dajin da mahaifiyar nan tata take, ta gaya ma mahaifiyarta cewa za a yi wasa a ƙofar gidan sarkin Hawul. To dama sarkin yana so ɗansa Yarima ya aure ta ne, amma Yarima baya son ta saboda tsananin muninta. Labbi dai duk ta kwashe wannan labari ta gaya wa mahaifiyarta kasa. Da uwar nan ta ji haka sai ta ɗauki Labbi ta haɗiye, ta amayar da ita, sai gaba ɗaya ta zama kyakkyawa. Sai ta sake haɗiye ta. Haɗiya ta uku sai yarinyar nan ta fito, babu irinta a duk faɗin garin. Uwar kuma ta kawo kujerar zinari ta ba Labbi. Daga nan fa yarinya ta zuba kwalliya ta ɗauki kujerar zinaren nan ta koma Hawul. Da lokacin zuwa wurin wasa ya yi sai ta je wurin wannan babban wasa. Ta zama tauraruwa wanda babu kamarta a fagen wannan wasa. Kowa yana sha'awarta. Can sai Yarima ya hango wannan yarinya, ya je kusa da ita ya ce, "Ina ne garinku?" Sai ta dube shi ta ce, "Daga nan zuwa garinmu tafiyan wata 3 ne." Yarima ya ba ta wani zobensa na ƙawa. Bayan ƙurar wasa ta lafa sai Labbi ta koma wurin mahaifiyarta, ta gaya mata duk yadda suka ƙare da Yarima. Kafin ta koma Hawul, sai uwarta ta sake haɗiye ta sau uku, har kuma ta koma mummuna kamar da. Daga nan sai ta koma Hawul, ta sake sauka a gidan su Yarima. Ana nan, ana nan sai wata rana Yarima ya ce zai je neman garin su Labbi. Bai san cewa Labbi tana tare da shi a gidan mahaifinsa ba. Da Labbi ta ji yana shirin tafiya nemanta, sai ta ce za ta daka masa fura shi da ‘yan rakiyarsa.
Ta ce to sai zomanya Da suka shiga
Da kamar ya ce baya son furar, amma sai ya amince da ta dako ta kawo.
suka yi.
Aka ba ta gero daga rumbun sarki, ta daka fura mai kyau wanda ta yi wa dawakin shinkafa ga kayan ƙamshi kamar a ci gaya.
Da kura ta sake magana sai manya-manyan kunnuwa wai ita ta yi hikima. Sai ta ɗan miƙo su waje, ta ce wa kura, "Dan Allah ki riƙe mana takalma na
Bayan ta laulaye fura, ta yi curi-curi, sai ta ɗauki zoben nan da Yarima ya bata a ranar wasa, ta saka a wani curin fura guda ɗaya wanda aka sa a cikin kayan Yarima.
ran kura ya ƙara
Bayan Yarima da ‘yan rakiyansa sun yini suna tafiya, sai ya ji yana sha'awar furan, sai ya ce a ɗauko ta cikin kayansa a bashi, kuma yana son ya ɗanɗana gaya kafin a dama masa. Da aka kawo masa curin furen nan ya gutsura, sai ya ga zobensa wanda ya ba Labbi a ciki. Da ya ga zobensa a cikin gayan furen nan ne ya gane cewa ashe matarsa tana can. Nan da nan ya ce da 'yan rakiyansa kowa ya karya linzamin dokinsa su koma gida domin matarsa tana gida. Da Yarima ya dawo gida, sai ya sa aka kira Labbi, ya ce zai aure ta, kuma zai gaya wa mahaifinsa sarki wannan shawaran da ya yanke. Wannan bayani na Yarima ya faranta wa Labbi rai, kuma sai ta nemi yardansa da ta je garinsu ta dawo kafin a yi biki. Ya amince, ita kuma ta sake zuwa wurin mahaifiyarta ta gaya mata cewa Yarima yana son ta da aure. Uwar ta yi murna da jin haka, nan da nan ta haɗiye Labbi sau uku, har sai da ta ƙara zama kyakkyawar mace mai kyau kamar ta. Sannan ta kawo katafaren gadon zinare mai kyau ta bata, daga nan ta haɗa ta da kayanta, ta kama hanya ta koma Hawul garin su Yarima. Bayan Labi ta huta, aka sa rana, aka ɗaura aurensu da Yarima. Sarki ya gayyato sarakuna daga kudu da arewa da gabas da yamma, aka yi babban shagali. Fatake da masu yawo ƙasashe da yawa sun jima suna labarin Yarima da Labbi. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kura da kurege. Na ɗaya, shekarun baya, yunwa ta kama kurege yana yawo a jeji. Sai ya ji ana kiransa, da ya juya sai ya ga kura ɗaura turke. Sai ya ce mata, "Don Allah kurege, ka taimake ni, ka kwance ni, don tun jiya ina nan ban ci komai ba." Sai kurege ya ce, "Ina kura, ba kwance ki ne da wuya ba, irin halinki na cin amana. In yi miki rana, ki saka min da dare." Da kura ta ji maganar kurege, sai ta yi alkawarin haka ba zai faru ba. Sai kurege ya yarda, ya shiga kici kicin kwance kura. Yana gama kwance kura, sai ta yi farat ta riƙe shi. Mamaki ya kama shi, ya dubi kura ya ce, "Yaya haka kuma?" Sai kura ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, tun jiya ban ci komai ba." Suna cikin musu sai dila malamin dawa ya zo ya tarar da su, ya ce, "Menene ya haɗa ku?" Sai kurege ya bayyana dukkanin abubuwan da suka wakana. Dila ya ji bayanin kurege, sai ya dubi kura ya ce, "Haba, ke kura fa, ki tuna." Sai ta ce, "Haka ne, amma fa tun jiya ban ci komai ba." Sai dila ya tambaye ta, "Tun jiya wani lokaci kika kamu?" Sai kura ta nuna daidai inda rana take a lokacin da bakinta. Da dila ya ga haka, sai ya ce da kura, "Inda Allah ɗinki yake, za ki nuna da baki?" Sai ta ce, "A'a." Sai ya ce mata, "To ki nuna da hannunki." Nan kura ta nuna da hannunta guda ɗaya. Dila ko bai ɓata lokaci ba, ya ce, "A'a kura, yaya za ki nuna da hannu ɗaya?" Sai ta saki kurege, ta ɗaga dukkanin hannayenta biyu tana nunawa. Haka na faruwa sai kurege ya falle da gudu, ya shiga shuri ya ɓuya. Malam Dila ma ya gudu, suka bar kura a tsaye sororo. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, wannan kenan. To duk da haka, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ƙara ɗorawa da wata tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Gizo da Sarki. A An yi wata tsohuwa a wani ɗan ƙauye, tana da ɗan maraƙinta kyakkyawan gaske, gashi ƙosashe. Ana nan wata rana Gizo ya je gidan wannan tsohuwa bara, sai ya ga wannan maraƙi, sai ya fasa baran ya fita daga gidan nan, ya sheƙa a guje sai fadan sarki. Yana zuwa ya faɗi a gaban sarki ya yi gaisuwa, ya ce, "Sarki, sarki, kunnen ka nawa?" Sarki ya ce, "Kunne na biyu, Gizo." Sai Gizo ya ce wa sarki, "Ƙara da biyu ka sha labari." Sarki ya ce, "Na ƙara." Sai Gizo ya ce, "Akwai wani kyakkyawan sa a gidan wata tsohuwa, in ba gidanka ba, ai sai gidana." Sarki na jin haka sai ya ce, "To shi kenan." Sai sarki ya tura dogarai a kawo masa wannan san. Da dogarai suka kama hanya, ba su tsaya ko ina ba, sai a gidan tsohuwa suka same ta, suka isar da saƙon sarki, suka isar da saƙon sarki a gare ta. Da ta ji bayanin dogarai sai ta ce, "To yaya zan yi yau?" Dalilin tsohuwa na faɗin haka kuwa shine wannan sa baya yin komai sai da izininta. Dogaran sarki suka yi suka yi su kwance sa daga turken sa su tafi da shi, amma abin ya gagara. Can dai sai tsohuwa ta saka sannan a gaba tana yi masa waƙa tana cewa, "Kwantu kwantu turke sarakan bana kwaɗai gare su, abu kaɗan a kai ka fada gaban sarki." Haka ta rinƙa rera wannan waƙa, sannan yana yi mata biyayya. Sa ya kwantu. Sai dai da ya kwantu, sa ya ƙi tafiya. Ta sake rera waƙa tana cewa, "Tafi tafiye turke sarakan bana kwaɗai gare su, abu kaɗan a kai ka fada gaban sarki." Sa ya tafi. Da suka isa fada, sarki ya ga sa, sai ya ce, "Za a yanka shi?" Sannan sai ya tambayi tsohuwa abin da take so daga jikin sannan. Sai ta ce ita ba abin da take so kawai sai kayan ciki. Sarki ya ba da umarni aka yanka sa, aka feɗe, aka ɗebi kayan ciki aka ba tsohuwa. Da tsohuwa ta koma gidanta sai ta shanye kayan cikin nan, ta mai da hankalinta akan aikinta na gona. Wata rana wannan tsohuwa ta dawo daga gona, sai ta tarar an yi mata shara a gida da sauran aikace-aikacen gida, sai abin ya ba ta mamaki. Tana cikin tunani, ta san cewa ba kowa a gidan, kuma to wane ne zai yi mata irin waɗannan aikace-aikacen? Washe gari ma haka aka sake yi mata irin waɗannan aiki. Ashe ba ta sani ba, kayan cikin nan da tsohuwan nan ta shanya suke rikida su koma 'yan mata kyawawa guda biyar. Kullum idan ta tafi gona sai su fito daga ƙarƙashin gadonta inda suke kwana su yi mata wannan hidima. Wata rana sai tsohuwa ta ce, tun da bata san mai mata wannan aiki ba, za ta shirya kamar za ta gona, in ya so sai ta ɓuya bayan danga domin ta ga mai mata irin wannan hidima. Haka kuwa aka yi, ta ɓuya a bayan gida. Can sai ga 'yan matan nan kyawawa sun fito daga ƙarƙashin gadonta. Nan da nan suka fara aikace-aikacen gida, suka buɗe randunanta suka cika da ruwa, suka yi share-share da dukkan sauran ayyukan da suka kamata. Can sai kwatsam tsohuwa ta faɗo tsakar gida, suna ganinta kaman su nutse, sai ta yi musu magana. Daga wannan rana sai 'yan matan nan suka daina ɓuya, suka zauna tare da wannan tsohuwa suna taya ta aikace-aikacen gida. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ta sa wa kowacensu suna. Akwai ta kitse da ta hanji da ta tumbi da ta hanta da ta huhu. Ana nan ana nan wata rana Gizo ya sake komawa bara gidan wannan tsohuwa. Sai ya hango waɗannan 'yan mata kyawawa a gidan wannan tsohuwa, ya fita da gudu sai gidan sarki.
Da ya isa sai ya ce wa sarki, "Kunnen ka nawa?" Sarki ya ce, "Kunne na biyu, Gizo." Sai Gizo ya ce, "Ka ƙara da biyu ka sha labari." Sai sarki ya ce, "Na ƙara." Daga nan sai Gizo ya kwashe labarin 'yan matan nan da ya gani a gidan tsohuwa ya gaya wa sarki. Nan take sai sarki ya tura fadawa a kawo masa guda ɗaya daga cikinsu. Sai dogarai suka je gidan tsohuwa suka yi sallama. Da ta fito sai ta ga fadawan sarki ne. Sai ta koma gida ta fara waƙa tana cewa, "Ta hanta, ta hanta, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Sai ta hanta ta ce, "Tabɗi, in ɗebo ruwa ga ta huhu nan." Sai tsohuwa ta sake rera waƙa ta ce, "Ta huhu, ta huhu, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Sai ta huhu ta ce, "Tabɗi, in ɗebo ruwa in kaiwa baƙin da ke waje, ga ta hanji nan." Da haka da haka dai har tsohuwa ta gama zagaye waɗannan 'yan mata har ta kai ga kanta kitse. Sai tsohuwa ta ce wa ta kitse, "Ta kitse, ta kitse, ɗebo ruwa ki kaiwa baƙin da ke waje." Ita ce ta ƙarshe, sai ta ɗauko ƙoƙo ta ɗebi ruwa ta kaiwa baƙin da ke waje. Tana fita da ruwan nan sai fadawa suka yi caraf suka kama ta sai gaban sarki. Da sarki ya ganta sai ya ce zai aure ta. Nan da nan kuwa ya aure ta, ya sa ta cikin matansa, amma ba ta fita rana kuma ba ta zuwa kusa da wuta, domin ita kitse ce. Idan ta sha rana ko zafin wuta ya buge ta sai ta narke. Wata rana sai sarki ya tafi yaƙi, sai kishiyoyin ta kitse suka ce ai ta fito ta yi girki, tunda ita ma auro ta aka yi kamar su. Da suka matsanta sai ta yi girki, sai ta je bakin murhu, tana zuwa sai ta narke. Da tsuntsun sarki ya ga abin da ke faruwa, sai ya yi tsalle ya tashi sama sai filin daga, inda su sarki suke fafatawa da abokan gaba. Sai tsuntsun nan ya fara waƙa yana cewa, "Sarki, sarki, a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwa." Da sarki ya ji waƙar tsuntsun nan sai ya bar yaƙi ya komo gida. Sai ya tarar ta kitse ta gama narkewa ta bi tsakar gida. Saboda laifin da matansa suka yi masa na sa ta kitse girki a kan dole, sai ya kore su gaba ɗaya, ya yi zamansa shi kaɗai.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.